Wanda yana cikin kurkuku, yana ɗaure, shin wannan mutumin azumi yana halatta a gare shi? Sai dai in ba musulmi ba ne dama. In ba musulmi ba ne, to azumi ba zai halatta, amma musulmi kan ai dole azumi ya halatta a gare shi. To za mu ci gaba da karatunmu, za mu ci gaba da karatunmu a gurguje. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu a cikin wannan karatunmu mai albarka. Za mu tashi a cikin Suratul Baqara kamar yadda muka yi alkawari. Za mu tashi a farkon aya, za mu ci gaba da tafsirinmu. Allah ya ba mu damar gudanarwa yadda ya kamata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Daidai.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka ko kuma sura mai albarka, Suratul Baqara, kamar yadda jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yadda muka fara tafsirin. Suratul Baqara sura ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ciki akwai waqa'iq, abubuwan da ya faru, da qisas, da labarai, da kuma fada'il da falala, wanda hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya karanta Suratul Baqara a gidansa, shedan ba zai shiga gidan ba. Duk ranar da aka karanta Suratul Baqara a gidan, to shedan ba zai shiga gidan ba. Suratul Baqara Ita ce suran da alaihi salatu wassalamu yake cewa tana ɗaya daga cikin surori ranar tashin alkiyama wanda za su taho gaban Allah su ceci wanda yake karanta su. Kuma wanda ya zama mutumin banza baya haddace Suratul Baqara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani zai ceto. Surori na Qur'ani guda 114 ma'arufun ladal kulli, kowa ya sani. To jagororin surorin Qur'ani su ne Baqara da Ali Imran. Za su taho gaban Allah ka annahuma gamamatani, za ka kalle su kamar giragizai, in ji manzan Allah. Au ka annahuma firqani min at-tayri sawaf, ko kuma ka gansu kamar tsuntsaye ne waɗanda farare suke da wata tawaga. Haka sauran surorin za su biyo surori, sauran za su biyo bayan Bakara da Ali Imran. Za su taho gaban Allah subhanahu wa ta'ala, za su ce wa Allah, ya Allah, muna son ceton waɗannan mutanen da suka karanta wannan littafin ana allaili wa atrafan nahar. Shi yasa duk wanda bai karanta Qur'ani ba yayi asara a duniya. Shi yasa duk munafiki baya son karatun Qur'ani. Kwanan nan da aka gina wani makaranta a nan garin fa, da aka ce an bayar dan karatun Qur'ani, munafukai sai da suka ce a'a, ba zai yi ba. Wai Qur'anin bai isa ba ake nunawa Qur'anin. Gashi dai littafi ne wanda Allah ya ce maganansa ne, littafi ne maganan Allah, babu zancen wani. Shaidanu na mutane su ne a yanzu suke ƙoƙarin yaya za a yi a daina karatun Alkur'ani. Mutum ne musulmi ne amma baya son karatun Kur'ani. Wallahi wani babban mutum ne a garin nan, ba tare da an kama suna ba, ya gina makaranta upstairs mai hawa biyu don Kur'ani, amma sai da aka yi wuru-wuru aka ce ba zai yi ba, ba za a karanta Kur'ani ba. Hatta akwai wanda yake cewa ai almajirai in suna shiga cikin makarantar za su bata ginin. Kaji fa, musulmi ne mai faɗan haka. Shi yasa kai almajiri kai haƙuri a garin nan. Idan an yi kashi akan hanya, in an gani almajiri ne. In an zana mota, almajiri ne. In an zubar da shara akan hanya, almajiri ne. Duk wani abin ƙi za a ce almajiri ne. Da kan in an ga miskiniyar mace ma ko mai ido ɗaya, za a ce wannan matar almajiri ne, saboda almajiri ana ganin shi ba komai ba ne. Ko kuma kazan da ba shi da lafiya, za a ce wannan ai zakaran malam kenan, shi ba zai ci ma abu lafiyayye ba, shi almajiri. Haka aka tsani almajirai. Kuma wani abun mamakin baka sani ba fa, masu tsanan almajiran in suka shiga matsala, wajen almajiran suke zuwa neman addu'a. Sai na ya za a yi ne ni wannan al'amarin, yaya za a yi? Lokacin da yana almajiri ka rena shi, da ya zama babba ya zama sayin na. In suka mutu kuma, masu karatun allon nan su za su sa alkyabba su je su sallace su, ba za su kirawo profesan ya sallace su ba. Su ma sun san duk ƙarya ne. Ga gaskiya nan, kalmar Allah, zancen Allah ne a jikin mutum. Man qara alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safaratil kiramil barara. Haka fa manzon Allah ya ce, wanda ya karanta Qur'ani ya zama mahir, shine gwanin Qur'ani, kana tare da mala'iku suna tafiya da kai a duk inda kake. Duk abin da zaka karanta a duniya ba zai kai Qur'ani ba. Alayhi salatu wassalamu ya ce wanda ya karanta Qur'ani aka bashi Qur'ani, to kamar akwai ne da babu da wanda ya karanta wani abu daban. Karka raina Qur'aninka, ina fata an gane. Suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala ya yi shi sura ne wanda yake da kisas a ciki. Baƙaran da kake ji ma wani labari ne a ciki wanda idan Allah ya sa muka zo kan tafsirinsa za ka ji shi. Wani shanu Yanzu misali, in malami ka je wajensa, in ya ce maka ka kawo shanu fari, wanda ba su fahimci addini ba me za su ce? Shirka. Ko kuma ka kawo shanu fari da baki, me za su ce? Shirka, tsafi. Ka kawo shanu ja ko kuma wake-wake. To asalin ma Suratul Baqaran koyar da yanka yake yi idan ana son biyan buƙata a gurin Allah. To don haka duk za a zo kansu a gurguje. Muna kan wannan aya mai albarka, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu. Da suwa ake magana a nan? Da musulmai masu faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Su ne waɗanda suka yi imani da gaibu. Menene gaibu? Duk abin da ya zamanto ya ɓoyu gare ka shine gaibu. Kullu ma gaba anka fa huwa gaibu. Duk abin da ya ɓoyu gare ka shine gaibu. Ina fata an gane. Tashin kiyama bai faru ba, amma khabar nasa ya zo mana, gaibu ne. Ina fata an gane. ‘Yan wuta, azaban da za a yi musu a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari. ‘Yan aljanna, ni'iman da za a yi musu Allah ya ba mu labari, ba mu gani ba. Menene a wajenmu? Gaibu ne, amma mun yi imani da shi. Shine Allah ya ce allazina yu'minuna bil gaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu, abin da ba su gani ba suka yarda da shi. Musulmai kenan masu faɗin la ilaha illallah. Wa yuqimuna salata, kuma suka yi imani cewa sallah lokaci biyar da aka faralta musu suna tsayar da shi daidai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su. Kun ga wannan ayan ita kadai ya ishe ka tafsiri na shekara guda. Allazina yu'minuna bil gaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu. Allah da kansa gaibu ne, baka taba ganinsa ba, kuma ba a ganinsa. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir. Allah ba a riskansa da ido a gan shi, haka ne? Ba wanda ya taba ganin Allah sai Annabi Muhammad. Amma ana ganin Allah a cikin zuciya. Zuciyar suwaye? Zuciyar mummunai. Da wani siffa suke ganin Allah? Wallahu ta'ala ala wa alam. Wanda Allah ya darso masa siffar zai iya ganin Allah a cikin zuciyarsa. Sayyidina Ali, wata rana wani kafiri ya tambaye shi, ya ce masa, hal ra'aita rabbaka ya Ali? Shin ka taba ganin Allahnka? Sai Sayyidina Ali ya ce, afa a'budu ma la arahu, shin zan bautawa wanda bana ganin sa ne? Sai ya ce masa shi mai tambayar, kaifa tarahu, ta yaya ka gan shi, da wace kaifiya? Sai ce la tarahu al-uyun, la arahu al-uyun, ba a ganin Allah, ni ma ban gan shi ba, kuma ba a ganin sa ta ido. Walakin tudrikuhu al-qulubu bi haqa'iqil iman. Allah ana riskan ganin sa idan zuciya ta tabbatu da imani. Ina fata an gane. Wace irin imani ake nufi? Ba imanin ka na cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka je ka yi abin da ka ga dama, ba irin wannan imanin ba fa. A'a, imanin zikiri, imanin kadaita Allah na gaske, imanin sanin kaddaran Allah, imanin sanin hakikatul ilahiyya da muhammadiyya. Ina fata an gane. Imanin cewa kai ɗin duk abin da yake tafiya a rayuwarka daga Allah ne, ba daga gare ka ba ne, kai baka yi sakai komai ba. Shi yasa wani sha'iri yake cewa usuluna fil qalbi la bil jism, mu muna riskan sanin Allah ne ba daga gangan jiki ba, da zuciya. Usuluna fil qalbi la bil jism, hadha huwa al usulu inda al qaumi. Wannan shine Asalin saduwa da hadaratul ilahiyya, sanin Allah da gaske a gurin mutanen da suke da ilimin ma'arifa. Zikrul ilahi, ambaton Allah, babu lil wilayati, wannan kuma ƙofa ce ta sanin cewa waye waliyin Allah. To kaga mutumin da yana ambaton Allah, to shine wannan ya buɗe ƙofar wilaya kenan. Ina fata ana ganewa. Wanda yana ambaton Allah, to ya buɗe ƙofar wilaya. Zikrul ilahi babu lil wilaya fi bidayatina, a farkon mu, wa hakaza nihaya, haka kuma shine ƙarshen mu. Farkon mu da ƙarshen mu, mu waɗanda muka san Allah, shi sha'irin yake cewa farkon mu da ƙarshen mu zikiri ne. Zikrul ilahi babu lil wilaya fi bidayatina wa hakaza nihaya. Ya qaumana wa ya rijal al fikra, ya ku jama'ar mu, ya ku waɗanda suke da tunane tafakkuri mai kyau. Azzikru, zikirin Allah, ambaton Allah, miftahun libabil hadra, mabuɗi ne, shine makulli, mabuɗi, ina fata an gane, na sanin hadratul ilahiyya. Dawa'irun nufusi sab'un fa'lam, akwai abubuwa wanda suke sa rai ya zamanto ya samu magani, zuciya ta wanku, to abubuwa ne guda bakwai. Naqta'uha, muna yanke su gaba ɗaya, auko kuma cututtukan nan muna yanke su, mu sama masa magani da abubuwa guda bakwai. Muna yanke ta da zuciya. Zuciyan da ba ta san Allah ba, ba za ta gane Allah ba. Amma idan yunwa ya damu mutum, ai zai san Allah. Naqta'uha bil zikri wa bil ju'i wa zikri ifham. Fanazzihu nufusa min aqdarin wa khallisu al quluba min aqdar. Qulubul awliya'i laha uyunun tara ma la yarahu al mubsiruna wa arwahun tatiru bighairi shakkin ila ma'amuri rabbil alamin. A taƙaice dai, ana sanin Allah ne ta zuciya, ba ta gangan jiki ba. Idan zuciyar ta makance, to ta makance kenan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala zai manta da waɗanda suka manta da shi. Waɗanda suke tuna Allah, ai zuciyar naka shine kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Akwai wata tsoka a jikin mutum, idan tsokan nan ta gyaru, gangan jikin mutum gaba ɗaya ya gyaru. Idan ya lalace, gangan jikin mutum gaba ɗaya ya lalace. Wacce tsoka ce? Tsokar ita ce zuciya. Ana son musulmi ya gyara zuciyarsa. A zuciya ake sanin Allah. Ina fata an gane. Wa taj'alu mahabbatallahi aham min kulli ma siwahu fi dunya ulum, farubba qa'ilin fulanun kad wasal, lam ya'lam al-usula min aina hasal. Idan kuka sanya soyayyar Allah a cikin zukatanku, za ku gane Allah. Amma in ba son Allah, kuna ganin Allah ma kamar mugunta yake maka da yayi ka talaka. Haka wasu suka ɗauka. Akwai wanda har suna cewa, dan me yasa ya halicce ni tunda ya bar ni haka? Gwara a tuba dai. Kamar wani ne da ya je ya kama ɗakin Ka'aba, yana cewa, ya Allah, fulus, fulus. Kaga ba gina Ka'aba dan neman kuɗi ba. Kaga wannan ai ya aikata babban zunubi daga cikin zunubai. Me abin duniya da zaka je ka dafa ɗakin Allah, ɗakin da Allah ta'ala yake cewa waje ne mai alfarma, waje ne na neman sarkaka, amma mutum ya dafa ɗakin yana, ya Allah, fulus, fulus, fulus. Wa man dakhalahu fa Allah ya ce kana amina. Amincinka ai yafi kuɗi a gurin Allah. Menene kuɗi? In ba dan bukatun yau da gobe ba, me za ka yi da kuɗi? Kamar yadda yanzu barayin Najeriya nan suke satan kuɗi. Mutum zai je ya ajiye kuɗi a garin Turawa, shi bai ci ba, bai bayar ba, ba zo an yi amfani da kuɗin ba, kawai lissafi ne fa, lambobi ne, yana da lamba kaza, Shine a lissafi ai, ba ta kuɗin a tare ba ne ai, lamba ce ai. Yanzu ka ji ana maganan trillion kaza, ba a tare ba ne fa, a lamba ce, yana da wannan lambar nasa ne. Sai me? So what? Noma kai? Ba noma kai ba. Kasuwa ne? Ba kasuwa kai ba. Da aka ce maka shugaba da ka zauna akan karagan mulki, ba sassauci, ka ringa satan kuɗi, shin ba za ta tambaye ka ba ranar kiyama? Wasu kan ma ba su yadda ma za a yi kiyaman ba. Duk karatun da malamai suke yi a banza, suna ganin malaman ma mahaukata ne ma, haka suke gani. Wallahi hauka kuke yi. Akwai wani wanda yake cewa ma ai su ma malaman an ba su wajen su ma za su yi haka. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Imanin kowa daban, ina fata an gane, imanin kowa daban. Ai a cikin kuɗin ba ku masu satan ba kowa ba ne yake yin satan irin na wani, na wani yafi na wani ai. To don haka wanda ya saci dukiyan wasu a baitulmal nasu a kowace jiha, a kowane kasa, ranan kiyama Allah zai ce masa, ranan ikra kitabaka fa, Allah zai ce karanta littafinka, a ranar da ka zama shugaba kaza, kuɗi kaza da ya shiga waje kaza baka ba su hakkin su ba mutanen, ina kuɗin nan ya shiga? Ya Allah, na je na aje shi ne a America, na aje shi ne a England, na aje shi ne a cikin Europe, na aje shi ne a kaza, na saye kaza ne, na saye kaza ne. To naka ne? Ba nawa ba ne. To ka miyar musu abin su. Ya zai iya miyar? Yau la dinaran wala dirham, babu dinari balle dirhami. Yau la yanfa kuma malun ne wala banun, dukiya bai amfani ranan. Yaya zai yi? Hadisin sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a kawo mutum, atadruna mal muflis, kun san wane ne matsiyaci ranar kiyama? Sahabbai suka ce wane ne matsiyaci? Matsiyaci ko shine wanda ba shi da dirhami, ba yi da dinari, ba shi da azurfa, ba dinari a hannunsa, shine matsiyaci mana, ya zama talaka, ya rayu a talauci ya tafi. Annabi ya ce ba shi ba ne. Matsiyaci shine wanda za a zo da shi ranar kiyama ya daki ne, ya zagi ne, ya yi wa wane ƙarya, ya zalunci wane, idan aka ɗauki ya zubar da jinin wane, ya yi kaza, idan aka ɗauki kyawawan aikinsa duk aka biya bashi da shi, bashi da komai. Sannan kuma bashin da ake bin sa ɗin sai a ɗauko laifuffukan mutane a jibga masa, a tura keyarsa ya shiga wuta. Wannan shine matsiyaci. Allah ya rufa mana asiri. To don haka a san Allah, sanin ka ga Allah shine ma'arifa na zuciya kenan, ina fata an gane. Allazina yu'minuna bil gaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu. Mun gaya muku idan aka ce gaibu, Allah shine babban gaibu, ina fata an gane. Amma gaibu kala kala ne. Ranan kiyama gaibu ne, baka gan shi ba amma labarinsa ya zo maka, amma gaibu ne a wajenka, ina fata an gane. Azaban kabari, duk da akwai malaman da suka ce ba azaban kabari, ka zama ɗan tafi ne kenan ai. Ba azaban kabari? Alai salatu wassalam da idan ya je kan kabarbura yana yi musu addu'a, me yake nufi? Hatta akwai hadisin da ya nuna alai salatu wassalam yana tafiya da sahabbansa, sai ya ji ƙaran waɗansu mutane ana azabtar da su a cikin kaburburansu. Sai annabi ya tsaya ya ce mu shiga cikin makafartan nan, akwai wasu kaburbura guda biyu da na ji ƙaransu ana azabtar da su, bari in taimake su. Allahu akbar. Ga annabin da yana duniya yana taimakon na lahira. Akasin yadda wasu suka fahimci manzon Allah kenan. Kamar wani mutum a Bauchi da aka yi shi yana cewa shi baya neman taimakon manzon Allah.
Ai bai san manzon Allah ba ne ai, kuma ba zai san shi ba, amma kuma yana cin alfarman manzon Allah har yanzu. Duk duniya fa alfarman annabi ake ci. Kai ɗan adam ɗin da kanka fa, Sheikh al-Islam ya ce, ai yanda kake ganin jikinka, kana shafa mai, kana shafa tulare, kana kallon mudubin nan, yadda Allah ya yi ka fa dan alfarman annabi ne. Wa kad zayyana al-insana, Shehu Ibrahim ya ce, wa kad zayyana al-insana khalqan misaluhu. An yi wa ɗan adam ƙawa da ido guda biyu a goshi, ɗaya bai zama a ƙeyarsa ɗaya a goshi ba, ido guda biyu a goshi, labbai guda biyu, bakin hanci guda biyu, kunnuwa guda biyu, kuma kunnuwan ba su sauka irin kamar na dabba ba, cicif ya tsaya a jikin fuskarka, hannaye guda biyu, kafafuwa guda biyu, kana tsaye cak kana tafiya, ba sun fiye kake tafiya irin na dabbobi ba. Wannan ƙawan da Allah ya yi maka dan alfarman Annabi Muhammad ne. Wa kad zayyana al-insana khalqan misaluhu. Tukunnan yau ka zo ka cewa mutane kai baka neman alfarman annabi. Ga annabin da yana duniyan amma yana taimakon na lahira. Yana wucewa ya ga kabur, ya ji ƙara a cikin makafarta, ya ce wa sahabbai, mu tsaya mu taimaki mutanen nan. Suka tsaya. Ya ce wa sahabbai, akwai wasu kaburbura guda biyu yanzu haka ana azabtar da su, amma zan taimake su. La ilaha illallah. Yanzu ka je makafartan Gwange ko na Bulunkutu ko na Zajeri, kowane makafarta ka je, akwai a cikin makafartan za ka iya gane kaburburan mata da na maza ma tukunnan, balle ka gane, za ka iya ganewa ga wanda ake masa rahama, ga wanda ake azabtar da shi? Ba za ka iya ganewa ba. Amma ga Annabi Muhammad ya gane a cikin kaburbura da yawa, ya gane biyu wanda ana azabtar da su. La ilaha illallah. Tukunnan wani tukururu ya ce wai shi baya neman taimakon annabi, ga na lahira ma ana bashi taimako. Ya ce wa sahabbai, ku karyo min bishiya. Aka karyo masa bishiya, ya raba bishiyan gida biyu, fa kasarahuma kasrataini, fa wada ala kulli kabrin wahid wahid. Ya aza akan kaburbura guda biyun, ya raba bishiyan gida biyu, ya aza akan kaburbura guda biyu ɗaɗɗaya. Sai ya ce, ba mamaki abin da na yi ɗin nan Allah zai sassauta musu azaba, na nema musu taimako a gurin Allah. Ya taimake su ko bai taimake su ba? Sahabbai suka yi shiru, suka yi mamaki, ai sun ga abin mamaki tunda su ba su sani ba. Annabi sai ya ce musu, bari ba ku labari mana me yasa ake azabtar da su. La ilaha illallah. Gashi za a ba da labarin ma me yasa ake azabtar da su din. Annabi ya ce, wannan kabarin da kuke gani, wanda yake ciki ana yi masa azaba ne saboda in yana yin fitsari ba zai gama ba, yana wanke gabansa ya tashi, shi yasa ake masa azaba. Mai saurari in yana da kwakwalwan fahimta, a yayin da yake fitsarin nan annabi ya gan shi ko bai gan shi ba? Shi ne tambayan fa. Ai kai ma kana fitsari ba ka so a ganka. To shi ma wancan ɗin ai ya ɓoye tukunnan, amma annabi gashi yana ba da labarin bai gama ba yana wankewa. Ana fahimta? Ya aka yi annabi ya gane? Allazina yuminuna bil ghaibi. Shi gaibun ma fa ladabi yake wa manzon Allah. Baka ji ba ne abin da Shehu Ibrahim ya ce radiyallahu an, ya ce yake cewa a cikin diwani, ya ce lokacin da aka yi Isra'i da kai ya Rasulallah, da ka wuce al'arshi, da ka taka al'arshin ka wuce, ka wuce rafrafu, da kana tafiya ai gaibun ya ganka, shi ma rutsuna waye.
Rufunawa yayi, manzon Allah ya wuce. To don haka alaihi salatu wassalamu ya ba wa sahabbai labarin kabari ɗayan me yasa ake azabtar da shi. Ashe in yana fitsari, mutumin baya gama fitsarinsa, yana wanke gabansa ya tashi, shine abin da yasa ake azabtar da shi. Wal akhar, kabari na biyu kuma, abin da ya kai shi ga azabar Allah shine menene? Kana yamshi bin namima, shi ya kasance yana yawo da annamimanci, mai gulma, mai yawo da maganganun mutane, mai jita-jita. To idan mai saurari ya faɗaɗa ƙwaƙwalwarsa, shin lokacin da yana jita-jitan annabi ya gan shi? Bai gan shi ba, amma kuma ya ba da labarinsa. Shi yasa duk wanda aka haife shi a nan duniya, kowaye in dai ya zo duniya, sai annabi ya san da zamansa. Ina fata ana ganewa. In ka zo duniyan nan kana zuwa, sai dai in kai daga cikin al'umman shaidan zaka fito. In dai al'umman Annabi Muhammad ne, kana towowa ya san da zamanka, kuma duk aikinka na yau da gobe ana nuna masa. Duk aikinka na safe da yamma, kullu yawmin illa wa tu'radu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam a'mala ummatihi ghudwatan wa ashiya fayurafuhum bisimahum. Yana gane kowa da alamominsa: waye dan caca, waye dan zina, waye dan luwaɗi, waye mai cin riba, waye makareci, waye mai zubda jini, waye azzalimi, waye mummuni, waye mai karatun Qur'ani, waye mai sadaka. Kowa annabi ya san shi, kowa annabi ya san shi, da direban bus, da direban keke napep, da direban ya zingile ne ko me ake cewa, duk annabi ya san ku tunda kuna cikin al'ummarsa ne. Kowa annabi, da dan NEPA, dan NEPA mai yanke wutan mutane, ka san da bata rai suke zuwa, yanda ka san fada ake yi, kai da ka zo neman kuɗi hannun mutane kuma kana ɓata rai. To duk annabi ya san da zaman su. Ina fata ana ganewa. Da mai aiki a banki, kaga duk gadara suke in kaje masu aiki a banki. Kai da aiki ma kake wa lebura ne fa kai, inda ba mu kawo kuɗin ba, wancan bai kawo, wancan bai kawo ba, a ina zaka je ka zauna a cikin AC kana wani bubudawa? Kai ka jira mana, ba haka ake yi ba. Suna yi wa mutane overacting. Wani ma mai gadin banki ne, amma kaga overacting din da yake yi, abin zai baka mamaki. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, waɗanda suka yadda da Allah su ne suke tsayar da sallah daidai. Jama'a, in ba sallah babu addinin musulunci. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a yi wa ɗan adam hisabi da ita ranar kiyama, sallarsa. Sallah jama'a, sallah. Yau an wayi gari yara mata, musamman ma Fulani, ba za su yi sallah ba in ba yi aurensu ba. Budurwaye, budurwa, in har kin kai shekarun da balaganki ya kai shekaru, in baki sallah ba Allah zai kama ki. Ba aure ba ne sallah, ina fata an gane. Haka saurayi, idan baka yi sallah ba in ka balaga, sai Allah ya tambaye ka. Lokacin da alkalami ya hau kanka, sallah lokaci biyar ya hau kanka. Balagan saurayi namiji shekaru 17 ne, shine kamili, duk da wasu suka ce 18 ne. Mace kuma idan ta kai shekara 16 ta balaga, dole sai sallah, sallah ya hau kanta. Sallarka idan ta inganta ka tsira, idan sallarka bata inganta ba baka tsira ba. Don haka alaihi salatu wassalamu ya yi mana alkawarin idan muka yi sallah daidai, sauran abubuwanmu za su yi kyau. Kuma sallah ba da riya ba fa, ba sallah lokacin sallah bai ba ka kira sallah mutane su zo su yi sallah, ba wannan ba.
Ba sallah ka je wai kana sujada dan a ganka ba. Allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un. Ba irin wannan ba. Sallah, sallah lillahi fillahi, dan Allah. Ina fata an gane. Sujada daidai, ruku'u daidai. Ina fata an gane. Lokacin da kake yin sallan kuma ka sa wa ranka Allah kake bautawa, ba wani ba, ba yaddan wani kake nema ba. Kana munajati da Allah ne, kana ganawa da Allah. Babu inda ɗan adam yake ganawa da Allah direct irin sallah. Alayhi salatu wassalamu, wani sahabi ya ce masa, "Ina son in yi makwabtaka da kai a cikin aljanna." Sai alayhi salatu wassalam ya ce, "To, ka taimake ni da yawan sujada," ma'ana ka yawaita sallah. Babu sallah matuƙar mutum ba alwala, babu alwala matuƙar mutum ba ɗahara. Ku kula da ɗaharan ku, ya ƴan uwa musulmai. Kuma lokutan sallah a kiyaye. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Akan mummune farilla ne, amma da lokaci. Sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, gaba ɗaya ba su kai awa ɗaya ba. Haka ne? Kana da 24 hours, awa nawa? 24. Kana da awa 24, sallolin naka gaba ɗaya ba su wuce awa ɗaya ba, amma baka yin su daidai. Kuma Allah ya halicce ka ne don sallah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ban nemi arzikin kuɗi ko na ciyarwa ba, ni ne nake da arzikin, inji Allah. Inna Allah huwa Razzaq zul quwwatil matin. Ko ba ka da lafiya, sallah bai sauka a kanka ba, sai ka yi sallah. Makaho ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo ya ce wa manzon Allah, "Ya Rasulullah, ba ni da ɗan jagoran da zai kawo ni sallan jami'i, zan ringa yin sallah a gida." Annabi ya ce masa, "To shikenan, amma wuzuri." Yana tafiya fa, annabi ya sake kiransa, ya ce masa, "Kana jin kiran sallah?" Ya ce, "Eh, ina ji." Ya ce, "To, dole sai ka tafi masallaci." Makaho, amma mai ido baya zuwa masallaci. Sallar juma'a ma sai an ce sahu kake zuwa saboda lalaci. Wai musulmi ne kuma. To ku kula da sallan ku, dan sallah Allah ya halicce ka. Ina fata an gane. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suna yin sallah kuma suna ciyarwa daga cikin abin da Allah ya azurta su, waɗannan su ne mummunai wanda suka yi imani da Allah da gaibu. Ina fata an gane. Ciyarwa, ‘yan uwa, ba wai akan masu kuɗi kaɗai ba ne. Yanzu an ce maganar ciyarwa, shi talaka zame kansa yake yi, an zo kan masu kuɗi. Wannan lalaci ne kuma. A gidanka baka cin tuwo? Kana ci. To da azumi ya zo kuma, mutum nawa ka sa wa ranka za ka ciyar da su kai ɗin, kai talaka? Ko baka sa wa ranka ba, to ka yi tunanin mutum nawa kake son ka ba wa abinci, kunu ko abinci, mutum nawa kake son ka bawa. Allah sai ya taimake ka. Amma in ka ce ciyarwa masu kuɗi ne za su yi, nan gaba kai ba za ka iya yi ba, saboda kai din ba mai kuɗi ba ne, kuma baka yi tunanin za ka yi kuɗin ba, tunda haka tunanin ka ya baka. Ba abin da ya kai ciyarwa. Sayyidina Abubakar da kuke jin labarinsa, darajar da ya fara samu a cikin musulunci da ciyarwa ne. Sayyidina Usman, darajar da ya fara samu a cikin musulunci da ciyarwa ne. Sayyidina Ali, darajar da ya samu a yana sallah ma shi yana bawa maskini abinci. Sayyidina Ali, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah La nuridu minkum jaza'an wala. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yana ciyar da abinci har sai da dukiyar cikin gidansa gaba ɗaya ya ƙare. Sayyidina Usman odan abinci yake yi, yake kawowa birnin Madina. ‘Yan kasuwa zai nemi farashi a gurinsu, idan suka siya zai ce wannan kuɗin na baya auko, kuma abincin gaba ɗaya na ba wa musulmai, na yi musu sadakatul jariya. Amma yau masu kuɗinmu ba taimako, ba ma masu kuɗi ma marasa taimako ma irin na Borno. Ka je su Kano ka gani, in azumin nan ya zo, wallahi masallatai ƙanana da manya duk booking ake yi: ni zan kawo abinci nan, ni zan kawo kunu nan, ni zan kawo kaza nan. Kamar yadda ka san a ƙasashen Laraba haka ake a su Sokoto, Kano da sauransu. Borno shine cibiyar musulunci a arewacin Najeriya, kai a Afirka ma ba garin da suke sanin musulunci. Musulunci ya zo da farko, suka riki Qur'ani, suka dafa wa tafiyar Annabi Muhammad irin daular Kanem Borno. Amma ta wajen ciyarwa daɗin suna yi, amma yanzu zero over zero ne. Ka gaya mun in ka sani inda suke ciyarwa, masallatan da masu kuɗin suka ɗauki nauyin ciyarwa. Gaya mun. Rowa ne, tsoro suke ji dukiyarsu kamar zai ƙare, ko kuma wasu yara matasa da suka fara samun kuɗi kar su zo su daidaita da su in suna. To ciyarwa dai baya rage dukiya, a baya ragewa. Baka ji ba ne abin da Allah ya faɗa? Ranan kiyama duk alherin da kai, mai sadakan ma kenan fa, zai ce laula, inda a ce akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun. Amma sadaka yau ya karanta, haushin talakawan ma masu kuɗin suke ji su ciyar da su ɗin, haushi wallahi suke ji wasu. To idan Allah ya baka dukiya, ba wai kai kaɗai ya ba ba, a'a, ya baka ne ya tattara al'amura na al'umma da yawa ya sa hannunka, jarraba ka yayi. Ai baka fi wasu mutane da ido biyu ba, idon ka biyu ne irin nasu, ba ƙwaƙwalwa ka fi su ba, ba dabara ba ne. Ina fata an gane. An baka ne a jarrabe ka a gani, shin kai ɗin nan za ka iya tafiyar da dukiyar nan a cikin adalci da ciyarwa da shayarwa da ihsan ba tare da gajiyawa ba? Ai aikin Allah kake yi, ba Allah ba ne yake saukowa ya ciyar, a'a, ya baka dan ka ciyar. Ina fata ana ganewa, aikinsa kake yi. Tausasawa aikin Allah ne, ya baka dukiyar dan ka tausasa mutane, kaki. Daga ƙarshe su tara wa yaransu, yaransu su ringa ball, su je suna gina club da sauransu, su gudu da mota, su bugi wancan, su yi wannan. Ƙarshe kenan ko party ko addu'a 'ya'yan ba sa yi musu. A nan muka je rabiyan gado, masallaci ne a kofan gidansu, muka ce to a cikin gadon kowa ya kawo 300,000 uku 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 uku, a haɗa a gyara masallacin nan. Mahaifinku ne ya yi masallacin nan, ya zama to sadakatul jariya, kuma kun taimaki mahaifinku. Ƙi suka yi gaba ɗaya. Wannan ya ce ni ba cikin dukiya na ba, wannan ma ya ce ni ba. To wannan su ne fa yaran zamanin nan. Kaman dama yawanci ma yaran masu kuɗi ba mai gadi suke cewa babansu, mai gadin su ne, wai yana jira musu dukiya ne kafin ya mutu ya bar musu. In ma ba ku sani ba, ku masu kuɗi yawanci 'ya'yanku akan wannan ɗabi'ar suke. Don haka kana in ka samu dama, in ka samu dukiya, abinda za ka yi a cikin dukiyanka, ka ci, ka sha, ka ɗinka kaya masu kyau, ka yi aure, ina fata an gane, ka gina gida, ka kwanta, ka huta, ka yi ibada, ka je Makka, ka sha ruwan Zamzam. Allah, ka ji daɗin abinka. In ka ga wani masallaci ka taimake su, in ka ga almajirai ka taimake su, in ka ga marayu ka taimake su. Ai ba da 'ya'yan Allah ya haɗa ya halicce ku ba, ai daban-daban kuka zo duniya ai. Su ma suna da arzikin Allah ya ba su, abin da ya rage kuma sai su ɗauka. Amma ka ce wannan biliyan 1n ba zan taɓa shi ba, su wane da wane suna tasowa, ai kai ka halicce su?
Arzikinka yana hannunsu ne? Kana musu tattali? To, akwai hauka a ciki da yawa, wasu ba su gane ba, ina fata an gane. Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Anfiqu mimma razaqnakum", ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humul zalimun. Ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku. Kaga already in baka ciyar ba, ranan kiyama za ka yi nadama. Sahabin da ya zo ya ce wa manzon Allah, "Ayyul islami khair?" Menene yafi alkhairi a cikin musulunci? Annabi ya ce masa, "Tut'imu ta'am", ciyar da mutane, ba abin da ya kai shi alkhairi. Abu Dharr al-Ghifari alayhi salatu wassalamu ya ce masa, idan zaka dafa abinci a gidanka, idan abincin kamshinsa yana tashi, musamman ma in farfesu ne, ka ƙara roman saboda ka ba wa makwabtanka, ka shiga cikin ladan ciyarwa. Ka san abin da zai baka mamaki? Malamai ne masu cewa a ciyar suna karantawa ba. Idan ka raba malaman ma kashi uku, kashi biyun duk ba sa ciyarwa, su ma ba sa yi. Kuma wani abu mamaki, ko in ce mu ma ba ma yi. Wani abun mamaki, wallahi abun mamaki, malaman ma ba sa yi. Da mun sani a garin nan duk manya-manyan gidajen nan, musamman irin su gidan Sha Abul Fati, gidan Sha Abubakar Ilmiskin da sauransu, idan ka je, wallahi abincin da ake cirewa manya-manyan tire, za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki yadda malaman nan suka ciyar da abinci. Gidan Chief Imam, ka je ka ga yadda ake ciyar da abinci. Amma shi har yanzu Chief Imam ɗansa yana yi, wallahi suna yi har yanzu su. Ai maganan gaskiya ne ai, inda ana yi za mu faɗa ai, suna yi su har yanzu. To ciyarwan wasu ma ai ya kamata yaran malamai su gaji iyayensu ai, amma sun ki kukkur kuk kowa da 'ya'yansa kawai, kuma su suke cewa ai. Anfiqu mimma razaqnakum bata sauka akan kowa ba, dole ne sai ka ciyar kana da dukiya. Ina fata an gane. Ai neman lada ne a gurin Allah subhanahu wata'ala, ba asara kai ba a cikin dukiyarka. Mutum ka bashi abinci ya ci loma ɗaya ya koshi, da ka san ladan da zaka samu, da kullum kana cikin ciyarwa. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Masu imani su ne suke ciyarwa daga cikin abin da Allah ya azurta su. Masu imani. Mara imani fa sai dai ta tara kuɗin a banki, a Access ina da kaza, a Zenith Bank ina da kaza, a First Bank ina da kaza. Sai me to? So what? Da shi za a binne ka? Za ka tafi da shi cikin kabari? Ba za ka tafi da shi ba. Ka manta da cewa ranar kiyaman kuɗi ba zai amfani ba. Yawma la yanfa'u malun illa man ata Allah bi qalbin salim. Baka taba gina masallaci ba. In an ce hotel kana da shi a Kaduna, kana da hotel a Jos, kana da hotel a Abuja, kana alfahari, kana da estate a America, a Dubai kana da estate, so what? Ina kabarinka? A Gwange yake, in ma ka samu kenan. Ya kamata mutane su tashi, wayanda Allah ya ba su dukiya. Kai ka taba jin ma wanda ya samu dukiya ya yi wasa da dukiyarsa bai amfane shi ba? Ka samu labarinsa kuma kai ma Allah ya baka dukiya kuma ba za ka ciyar da yadda ya kamata ba? Baka labarin Karuna ne? Inna Karuna kana min qaumi Musa. Idan aka tara masu kuɗin gaba ɗaya, za ku kai hadimin Karuna ne ma? Hadimin Karuna ba za ku kai ba. Irin dukiyar da. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz. Kajifa Allah ya ce muka bashi taskoki. Ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utituhu ala ilmin عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم مجرمين. فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا فلا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. فأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح تلك دار الآخرة. Ga wanda Allah ya bashi dukiya, mukulli zalla na suto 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 zalla, rakuma guda 70 da kyar suke ɗaukawa. Suto ba gold ne a nan, azurfa ne a nan, dirham ne a nan, murzani ne a nan, su ne dukiyan daɗin. Maganan kayan abinci sau wannan ka bar shi tukunan. Kai ba yanzu jib guda ɗayan kake gani ba, jib naka ɗaya ko guda biyu uku, lamba 1 ka sa lamba 2 la shine yake burge ka ko shine kana ganin kaman kai ka kanka mai kuɗi ne ko baka kai mai sharan karuna ba ma. Amma daga ƙarshe da ya yi alfahari ya nuna fashi hikimarsa da iliminsa ne bashi dukiyar, sai Allah ya shafe shi da dukiyar gaba ɗaya. Ina ruwan Allah? Ina ruwan Allah? Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna fil ardi masharik al ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Allah ya ce ai idan da kana neman misali dukiya ka tara shi, da ka tara shi yayi yawa, ka ce to bari in fara aikin Allah, to wannan ka tsira. Amma in ka ce zan tara in bar wa yara na, kar yaran masu kuɗi su ji haushin mu fa dan mun faɗi haka. A babanka ma ba mamaki dan talaka ne da shi ma Allah ne ba shi, kai ma ka nema a gurin Allah. Tawakkal ala Rahman in kunta akilan, ka dogara da Allah in kai mai hankali ne. Wa yatika bil arzaki min haythu la tadri, ba dukiyan babanka shine arzikinka ba. In ka dogara da Allah sai Allah ya kawo maka arzikinka ta inda baka zato. Ina fata ana ganewa. Na'am. Wallazina yu'minuna wallazina yu'minuna bima unzila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya ta 3. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar maka ya Rasulallah, ana nufin Alƙur'ani. Har yanzu ana magana akan musulmai masu imani. Wama unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin kai ma sauran annabawa, Zabura aka saukar wa Annabi Dawud, Injila aka saukar wa Annabi Musa alaihi salam. A Injila na waye ne? Isa ne. Attaura ne na Annabi Musa. Sannan an saukar da littattafai ma Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa, Annabi Adam da ‘ya'yansa, shine suhufi Ibrahima wa Musa. Littattafan da Allah ya saukar a sama, Allah ya saukar da littattafai guda 104, ina fata an gane.
Wayannan littattafan gaba ɗayansu, Kur'ani shine oga, oga kwata-kwata kenan. Duk abin da yake cikinsu, su kuma an saukar da su ne jumlatan wahida, lokaci guda ake saukar da su, akasin Kur'ani. Kur'ani shekaru 23 aka yi ana saukar da ita. Littattafan da aka saukar wa sauran annabawan duk akwai labarin manzon Allah a ciki. Ba wani annabin da ya zo bai ba da labarin Annabi Muhammad ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lamma atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu ana ma'akum minash shahidin. Wannan ayan ita take tabbatar da cewa ba zai zama mutum annabi ba, ba zai riki annabta ba face sai Allah ya riki alkawari tattare da shi. Kowane annabi Allah zai kira shi, kai annabi ne ba? Eh. Na baka annabta ba? Eh. To in ka je ka gaya wa mutanenka akwai wani annabi zai zo nan gaba, in ya zo a zamaninka shine Annabi Muhammad, to kai za ka aje annabtanka ka zama wakilinsa, za ka taimake shi. Ina fata an gane, za ka yaɗa manufarsa, ka yadda? Eh. Sannan ne annabin ma ake buga masa stamp. Kowane annabi, kalmar annabi shine ma'anan allazi anba'an nas anil ghaib, wanda yake ba wa mutane labari game da ɓoyayyun al'amura shine annabi. Idan aka ce ar-rasul, ana nufin wanda aka aiko shi ya zuwa ga wata alkarya ko kuma ya zuwa ga wani gari ko kuma ya zuwa ga wata jama'a. Annabawan Allah suna da yawa, amma manzanninsa su 313, ina fata an gane. Daga cikin manzannin akwai ulul azm mutum biyar: Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Adam, Annabi Muhammad. Wa minka wa min Nuhin wa Annabi Adam baya ciki, Annabi Nuhu yana ciki. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum misakan galiza. Waɗannan su ake cewa ulul azm biyar. A cikin ulul azm akwai waɗanda Allah ya zaɓe su ukun da suka fi sauran. Annabi Ibrahim ya fi sauran. Bayan Annabi Ibrahim, Annabi Musa ya fi sauran. Bayan Annabi Musa, Annabi Isa ya fi sauran. A cikin ukun kuma sai Allah ya zabi biyu wanda sun fi ɗayan. Allah ya zabi Annabi Ibrahim, ya zabi Annabi Musa. Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya ce inna Ibrahima kana ummatan kanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li'an'umi ijtabahu wa abahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Yana da martaba guda 10 da kowane ɗaya in an baka ya ishe ka. Annabi Musa kuma Allah ta'ala ya ce ni na zaɓe ka ne, inistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah ya zaɓe shi, su sun fi Annabi Isa su biyu. To tsakanin Annabi Musa da Annabi Ibrahim, to waye wani? Annabi Musa da Annabi Ibrahim, tunda su biyu ne suka rage. To a cikin biyun sai aka zabi Ibrahim ya fi Musa. Don me yasa? Annabi Ibrahim Allah ya kira shi da Khalil, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ina fata an gane. Hatta Allah yake nuni da manzon Allah cewa yake cewa ya bi hanyar da Annabi Ibrahim ya bi. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimuna min qablu wa fi hadha. To shi Annabi Ibrahim shine annabin da ya zamanto first class a cikin annabawa kaf. Waye a gabansa? Annabi Muhammad. Ina fata an gane. To ina ga lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Gobe in Allah ya kai mu za mu tashi daga wallazina yuminuna ɗin, kar a manta. Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya ɗaukaka muna abin ya karya kafirai da munafukai, ya ɗaukaka mummunai akan duk abin da suke yi a duniya, ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka su, ya ba su izza akan kafirai. Allah ya karya dukkan munafukan da suke goyawa Isra'ila baya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karya dukkan ƙasashen kafirai, wanda za su shiryu a cikinsu Allah ya shirye su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmai a Afirka, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu da kaidi na Yahudu da Nasara, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaran mu kanana da suke tasowa, Allah ka ba su, ka ƙara musu, ka jaddada musu, ka cika musu zukatansu da soyayyar Annabi Muhammad, da son karatun Alkur'ani, da biyayya da tarbiyya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan garin namu Borno, Allah ya saukar da albarka a garin da sauran garuruwan musulmai a duk inda suke, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk inda musulmi yake, abinda zai ci ya sha, Allah ya hore masa. Allah ya ɗauke mana cututtuka na zamani. Allah ya ba wa musulmanmu lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya mana buɗi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azumin mu Allah ya karɓa mana. Fatiha ɗaya da niyan duk kowa yayi wa iyayensa. Fatiha na biyu kowa yayi wa kansa. Fatiha na uku ayi wa sauran musulmai, kamar yadda muka saba yi. Fatiha kafa uku uku tare. Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.